Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin da wannan ganyen basil leaves yake da su, wato ganyen raihan. Wannan abin da kuke gani ganye ne na raihan aka daka shi. Ganye ne na raihan wanda yana da fa'idoji da yawa. Ga yanda hoton shi yake nan. Da Turanci ana ce mai basil powder, da Larabci kuma daƙiƙ raihan. Ga shi nan daƙiƙ raihan. Sai kuma garin raihan da Hausa, da kuma Turanci ga shi nan basil powder. So wannan idan misali kina fama da matsalan kakkaryewar gashi, so za ki iya amfani da wannan raihan ɗin domin ki magance matsalar. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ki danna mana alamar subscribe ko ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye.
Yau akwai wani haɗi da nake miki, akwai wani haɗi da muke haɗa kitson damo, da wanda muke amfani da kitson damo ne muke haɗi da shi, wanda kika yi magana na ƙarin daɗi, da kika yi magana ƙarfin sha'awa da iya gamsar da namiji ya zama na kamar ka mallake shi. To da wannan kitson za mu haɗa miki shi. To shi kuma kitson ne sai da rana ake sa shi, saboda dole da rana yake amfani, sai ya narke, sai a samar da man shi tukunna, sai a haɗa miki da sinadaran da za a haɗa. Shi ne ma abin da ya ɗan tsaida mu ba ma haɗa kayan naki ba mun tura su.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalan kakkaryewar gashi, idan gashin ki yana kakkaryewa, yana yawan kakkaryewa, so za ki nemi garin raihan. Idan kika nemi garin raihan sai ki tafasa shi. Idan kika tafasa garin raihan sai ki wanke gashin ki da shi tun daga ƙasa har saman gashin duka, ki wanke ko ina na gashin ki da garin raihan. In Allah ya yarda, in dai kina wankewa to za ki ga gashin ki ya daina kakkaryewa, sai kuma ki samu mai kina shafawa gashin ki. In Allah ya yarda za ki rabu da wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.